Masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku ta cikin wani shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin ne da ke kawo muku tattaunawa da 'yan siyasa gami da basu lokaci su sayi lokaci su bayyana nasu ra'ayoyin domin bayyana kudurorinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu, gami da gayyato 'yan siyasa ɗin karan kansu ko kuma magoya bayansu. A wani lokaci shirin kan bankaɗo wasu batutuwa gami da gayyato muku masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Idan lokaci ya samu, mukan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Daga bisani mukan ba ku lokaci domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da irin batutuwan da muka tattauna a kai. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin, inda yau shirin ya karɓi bakoncin zakakuran matasa 'yan gwagwarmaya wadda suka jima ana yin gwagwarmaya da su, wadda zuwa yanzu kusan za ka iya cewa kungiyoyi na fafutukan wato nema wa talaka 'yanci da kuma faɗin albarkacin baki da dai makamantansu duk suna nan suna cewa da gudana, amma yanzu sun zaɓi su kasance a cikin ƙungiyar ta wato Najeriya Farko. Idan aka ce Najeriya Farko, a matsayinka na ɗan Najeriya, lokacin da kake tafiye-tafiye zuwa ƙasashen duniya a Najeriya, wanne abubuwa kake da shi na matsayinka na ɗan Najeriya wanda kake da shi kishin ƙasa? Yau wani gudunmawa ka bayar wajen gina Najeriya ta fuskacin kawo zaman lafiya, bunƙasa tattalin arziki, samar wanzar da zaman lafiya, wayar da kan al'umma da dai makamantansu? Shin Najeriya Farko menene abubuwan da suke na wayar da kan al'ummar Najeriya wajen haɗa kan ƙabilu, addinai, domin a zauna a fahimci juna a kuma zauna lafiya ba tare da tsangwamar juna ba, kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya bayar? A gefe guda muna da shugaban wato ƙungiyar na Najeriya Farko, Comrade Hamza Umar Saulawa, wadda yake ba ɓoyayyen suna ba ne a dukkanin kafafen watsa labarai, an ta kana jiyo shi a kafafen watsa labarai daban-daban na gida da wajen Najeriya. Hakanan kuma a ɗaya ɓangaren akwai wato daraktan tsare-tsare da kuma bincike da kuma nazari da wato tattara bayanai ne ta wannan wato tafiya na Najeriya Farko, wato Bishir Dauda, wadda shi ɗin ma dai comrade ne. Dukansu a cikin wannan tafiya ta Najeriya Farko. Za mu so mu ji irin abubuwan da ake, inda za mu tattauna muhimman batutuwa, abin da ya shafi tsaro, haɗin kan ƙasa, abin da ya shafi wato wayar da kan 'yan Najeriya dangane da yadda za su zauna su fahimci juna. Allah ya riga ya haɗa mu waje guda bayan da muka iya. Da Allah ya so da sai mai da ƙasan kawai ƙabila ɗaya ko addini ɗaya ko yare ɗaya ko jihar ko ƙasar. To amma Allah ya sanya ya watsa a cikin ƙasa ƙabilu daban-daban, yare daban-daban, addinai daban-daban. To me ya kamata a yi? Sai mu zauna lafiya. Akwai hikima na zama tare ɗin, cuɗe ni in cuɗe ka da dai sauransu. Ku biyo mu ta cikin shirin domin ganin yadda shirin zai kasance. Comrade Dauda Saulawa, Comrade Hamza Umar Saulawa, barka da shigo a cikin shirin.
Yawa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ta ma iya cewa ma mun jima ba mu samu fiskokin ku ba.
Kwarai da gaske.
To haka nan Comrade Bishir Dauda, barka da shigowa cikin shirin kai ma da har ila yau.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Ina ma masu kallon mu fatan alheri.
Na'am, to alhamdulillah. Comrade Hamza Umar Saulawa, barin fara ta ɓangaren ka, mu kalli Najeriya da yadda kuke fafutuka wajen ganin cewar an kawo wato ƙarshen gaba da ƙiyayya tsakanin mabambanta ƙabilu, mabambanta yare, mabambanta addini da sauransu. Shin Najeriya Farko, idan muka kalli irin abubuwan da kuke yi, irin ayyukanku na ganin cewar kun samar da haɗin kan al'ummar Najeriya, zuwa yanzu ina aka kwana, kuma me kuke yi zuwa yanzu?
To alhamdulillahi, kusan in ce bisa hidar da kai, domin ƙwararren ɗan jarida ne muke magana da shi, kama kusan bige aiki baki ɗaya.
To yana godiya.
Muna godiya da wannan ƙoƙari.
Na'am.
Gaskiya na wannan ƙungiya ta Nigeria First Project Initiative, mun ƙirƙire ta, ko in ce an ƙirƙire ta, kuma so far alhamdulillahi muna gudanar da ayyukanmu domin tabbatar da haɗin kan ƙasarmu ta Najeriya da kuma zaman lafiya.
Na'am.
Ganin wato kakar siyasa ta matso, ta taho, Kuma wanda ya zauna yi karatun ta natsu zai fahimci cewa ƙasai tana fuskantar tahiya wani wuri, kuma wannan ba wani wuri bane ba, wato siyasa ta fara zafi tsakanin su shugabanni da ke mulki yanzu da kuma 'yan adawa waɗanda ke ƙoƙarin ƙwace mulki daga hannunsu. Idan kana bin kafafen watsa labarai da sauran, kana jin kalamai da maganganun 'yan siyasa, to za ka tabbatar da cewa musamman 'yan siyasa mana arewacin ƙasar nan, za ka fahimci cewa dole sai mun shigo wajen wato taimaka wajen wayar da kai tare da tuntuɓar mutane da tunatar da su wajen abubuwa masu muhimmanci. Abubuwan nan masu muhimmanci, farko su ne wato samun zaman lahiya. Na biyu shine haɗin kai tsakanin kudancin ƙasar nan da 'yan arewacin ƙasar nan. Haɗin kai tsakanin musulmi da kirista da ma wanda baya da addini, domin tabbatar da an gudanar da zaɓe cikin zaman lafiya da lumana domin ci gaban ƙasar ta Najeriya. Abubuwa da dama muna kallo suna faruwa a ƙasashe da dama, wanda zaɓe shi ne silar haɗa ƙasashen nan cikin tashin hankali, wanda dubban mutane na wasu ƙasashe suke rasa rayukansu da dukiyoyinsu, wanda wannan matsalar ita ce take sa ƙasashen cikin yanayi na yaƙi, wanda ba mu fata irin wannan abin ya faru. Domin bature na cewa, ko kuma ba ma bature ba, wato duk abin da zaman lafiya bai kawo ba, to rashin zaman lafiya ba zai kawo shi ba.
Kwarai da gaske.
Abu na uku, muna kallon siyasar duniya. Siyasar duniya, kowa ya san halin da ake ciki. Wasu ƙasashe waɗanda ba namu ba, waɗanda suke da wasu ƙudure-ƙudure akan ƙasar tarayyar Najeriya, ganin cewa ƙasa ce mai tarihi, mai ɗimbin arziki na ƙarƙashin ƙasa, wanda siyasar duniya ta fara waigowa a maido hankalinta a Najeriya. Musamman aka yi sa'a da dama Najeriya ƙasa ce wadda take da matsaloli na wato bambancin addini da ƙabilanci na yanki da sauransu. So irin wasu matakai da muke gani, da kuma wasu irin mutane da muke gani, da kuma irin bayanai da muke samu, da kuma yanayin ƙasai yake nuna mana cewa ya zama wajibi duk wani mai kishin ƙasar nan Najeriya, duk wani mai son zaman lafiya, duk wani wanda yake son yau a wayi gari ƙasarmu ta Najeriya ta ci gaba da riƙe kambunta na ita ce the largest country a Afirka, Giwa Afirka wajen yawan jama'a da ƙarfin tattalin arziki da sauransu, to ya zama wajibi a hito domin tunatarwa da taka ma salo na siyasar bana birki.
Giwar Afirka.
Domin idan ka lura, za ka ga siyasa ce wadda take mai zahi, musamman a kudancin ƙasar nan da kuma arewacin ƙasar nan. In ka ɗauki arewa yau, ka ga rubuce-rubuce, na san kana gani, da maganganun da suke hitowa daga hannun bakunan mutane, wato an ɗauki siyasai fiye da gaba ma, wanda kuma kowa ya san cewa shi harka na siyasa harka ce ta ra'ayin wane da ra'ayin wane, ba gaba ba ce ba, ba abu ne na ko a mutu ko a ba. To a yankuna mu na arewa, wani na tunanin idan yau a matsayinka na ɗan ƙasa wanda kana da 'yancin ka zaɓi jam'iyya da kake so, kana da 'yancin ka zaɓi mutum da kake ganin ya maka, to maganganun wasu za ka ga sukan nuna in ka ce kana son jam'iyya kaza, to tamkar jininka ya halatta ko kayi wani babban sabo, wanda wannan 'yancin na ɗan adam ana ƙoƙarin tauye shi. Abu na biyu, wasu daga cikin manya-manyan suna wasu kiraye-kiraye ko gayyato wasu ƙasashe domin wai su kawo ma Najeriya ɗauki, wanda kuma mun sani, masu kallon mu da sauraron mu sun sani, irin wannan kiraye-kirayen idan ana yin su, saboda me ake yin su? Saboda siyasa ne. Ba wani kishin ƙasa bane ba. Kuma abin da kai ka kasa gyarawa da kanka, to kake tunanin wani zai zo daga waje ya gyara ma. Balle tarihi da kuma bin siyasar duniya, mun fahimci wannan ƙasashen da ake kiran ku kawo ɗauki, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, to sun je wasu ƙasashen, an ga irin abubuwan da suka yi, ba komi ya faru ba.
Sun tsunduma ƙasashen cikin yaƙi. Wasu gurɓataccen 'yan siyasa wasu ƙasashen, mun ga abin da ya faru a Sudan, yanzu haka yake faruwa, miliyoyin mutane ba su san inda za su ba. Dubban mutane sun rasa rayukansu. Yunwa, yara ƙanana za ka daga gani yunwa na tsoce su, sun koma kamar ƙwarangal, har manyan mutane. Ba wuta, ba ruwa, ba waya, ba komi. Ƙasai ta tsunduma cikin problem, kuma ba komi ya kawo irin wannan ba saboda rarrabuwar kan 'yan ƙasai, wanda har ta kai ga sun gayyato wasu ƙasashe kamar irin Wagner, ƙasar Rasha. Su Wagner suka shigo suna goyon bayan wani ɓangare na wasu sojoji. Haka kuma irin ƙasashen Turai da su Amerika suka koma suna goyon wani ɓangare na wasu sojojin. Wannan ya haddasa yaƙi wanda shine ake ciki yanzu. Mun ga abin da ya faru a Tanzania recently. Su ma aka taho zaɓe, al'ummar ƙasai aka dingi ba su abin da Bature yake ce ma false information, wato labarai da wasu bayanai na ƙarya wanda aka tunzura su, aka zo aka yi ta ƙone-ƙone, aka yi ta kashe-kashe, wanda aka yi zaɓen cikin gagarumin tashin hankali, kuma ƙasai ta tsunduma, tattalin arzikinta ya karye, mutane suka rasa rayuka da dukiyoyinsu saboda irin matakai da 'yan siyasa suke ɗauka. To shi yasa muka farga, muka fargar jaji, muka hango cewa to akwai wato abinda Bature ke ce ma foreign influence, wato wani kutse na ƙasashen waje. Domin kowa ya san cewa, mu ɗauko matsalar tsaro, matsalar tsaron nan tana shafan Musulmi, tana shafan Kirista, tana shafan wanda bai da addini. Bata san jam'iyyar ka ba, bata san yaren ka ba, bata san addinin ka ba. Waɗannan mutane da ke aikata wannan abu, zaka ga kan mai uwa da wabi suke. To amma sai muka fahimci cewa wasu rubabbu daga cikin ƙasai suna ta ƙoƙarin haddasa wata fitina. Kowa ya san tsakanin Kirista da Musulmi akwai kyakkyawar alaƙa tun daga tarihin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya kawo addinin Musulunci wanda muke koyi da shi, ya yi hudattaya, ya yi maƙwabtaka, ya yi kyakkyawan mu'amala da Kiristoci, wanda mun sani har yana kiransu da masoya. Domin duk musulmi wanda ke kallo na ko yake saurare na ya san lokacin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura wasu sahabban shi suka gudun hijira zuwa ina? Zuwa Habasha. Ita ce Ethiopia, wurin sarki wa? Sarki Najash. Sarki Najash wane ne?
Kirista ne.
Kirista ne. Amma ya ce ku tafi wurin shi saboda Kirista ne, mutumin kirki ne, mutum ne mai amana, kuma wanda zai riƙe ku cikin aminci. Kaga wannan ya tabbatar mana da cewa tsakanin Musulmi da Kirista 'yan uwan juna ne, balle kamar yadda ka shinhiɗa Allah ya yi mu a cikin ƙasar nan. Duk duniya babu ƙasar da zaka je ka ce babu Musulmi, duk duniya babu ƙasar da zaka je ka ce babu Kirista. Duk yawa sai ka zakulo wani ɗan ƙasa ne kuma ga addinin da yake bi, amma suna zanne lafiya.
Na'am, to a comrade Na'am, to comrade, ina kafin da wajen ka, barin koma ga ɓangaren shi Bishir Dauda.
sai mu Najeriya.
Comrade, idan muka kalli yanayin yadda zaɓe yake ƙara karatowa, ƙiyayya yana ta ƙaruwa musamman a kafofin sada zumunta na zamani da kuma wasu kafafen watsa labarai. Gaba ana haddasawa a tsakanin wannan kabila, wasu suna amfani da wannan dama wajen haddasa rashin zaman lafiya a ƙasa. Shin ta wani fuska ka kalli wannan al'amari?
Yana nuna cewa kamar 'yan siyasar Najeriya ba mu koyon darasi daga tarihi. Saboda kowa riga su abin da ya faru a zaɓukan da ya wuce, a rikice-rikicen zaɓe da suka laƙuma rayukan al'umma, akwai rikice-rikicen zaɓe da suka zo bayan zaɓen 2011, wanda a wannan lokaci ana magana an kashe mutane ko a Zankuwa ma kawai ana magana an kashe mutane kusan 800. To a taƙaice dai abin da muke magana shine cewa an samu gagarumin ci gaba musamman daga 2015 zuwa zaɓen 2023 ta ɓangaren abin da ya shafi sahihancin zaɓen da irin yadda muke ganin ake amfani da kamar na'urori masu na'ura mai kwalwa, musamman kamar BVAS da muka an amfani da ita, wadda da kuma rijista ta masu zaɓe mai inganci sahihiya, da kuma kamar IReV wanda yake ba mutane dama ma za su iya ganin yadda ake dora sakamakon zaɓe, da kuma ma yadda hamayya take tsakanin jam'iyyu, ciki har da na adawa, inda muke ganin a karan farko a tarihin siyasar Najeriya mun ga a 2015 jam'iyyun adawa sun iya kada jam'iyya mai mulki. A 2023 kuma mun ga irin yadda aka fafata, Inda muka ga yadda 'yan adawa suka wahalar da jam'iyya mai mulki ta APC. Misali, ka ɗauki jihar Lagos, mun ga yadda Labour Party ta ci jihar Lagos a zaɓen shugaban ƙasa, Peter Obi ya ci. Ko mun ga yadda a jihohi irin na arewa, kamar ka ɗauki jiha ta Kano, inda muka ga yadda jam'iyyar NPP da kamar Zamfara, yadda muka ga jam'iyyar PDP ta ci zaɓe. To duka wa'annan alamu ne da suke nuna cewa demokradiyyar tana bunƙasa ta hanyar raguwar rikice-rikicen zaɓe, ta hanyar kuma samun karɓaɓɓe a ga zaɓen akwai sahihanci. To mu abin da muke cewa shine nan wuri da kada mu bari wasu 'yan siyasa su mai da mu baya, su mai da mu inda aka baro. Saboda abin da ya sa ne wannan magana, kalaman wasu 'yan siyasa a gaskiya a yanzu halin da ake cike da take-taken su yana bai taimaka ma demokradiyyar Najeriya. Misali, kamar akwai wani babban ɗan siyasa a wata jam'iyya wadda ake ganin cewa ita ce jam'iyyar adawa babba, wanda yake maganar suna gayyatar ƙasar Amurka ta zo ta ceci demokradiyya. To ko muka ga yanzu halin da ƙasar Amurka take ciki, inda jam'iyyar da ke mulki jam'iyya ce ta Republican, sannan kuma shugabanta shugaba ne wanda Donald Trump ne mai tsatsarar ra'ayi, yana da wani falsafa da ake ce ma MAGA, Make America Great Again. Ana duniya kowa ta sani ana zarge-zargen cewa abokan shi ma irin su Putin ne, irin wanda ba ma 'yan demokradiyya ba ne ba, su shugaban ƙasar Hungary, irin wa'annan mutanen da shugaban ƙasar Koriya ta Arewa. So ana ganin cewa demokradiyyar Amerika ma yanzu tana samun tasgaro, tana samun matsaloli a ƙarƙashin mulkin shi.
Tana samun koma
Kuma kada ka manta abin da ya faru a 2020 a Amerika, inda suka je suka mamaye ginin majalisar dokoki ta Amerika a wancan lokacin, da dai irin duk abubuwan da yake yi. To ba cewa a ce dan siyasa a Najeriya wanda ya san tarihi, wanda yake kishin Najeriya, ce gaito Donald Trump ya shigo Najeriya kawo demokradiyya, domin mutum bai iya ba da abin da bai da shi. Saboda haka to ire-ire wannan abubuwan ne da waɗanda suke kira suke addu'a a juyin mulki su ma kaga don da ke so a juyin mulki bai san Najeriya, yana so ne Najeriya ta koma baya. Kuma kada mu manta, Hajji Abdul Fattah, za ga in ka bi tarihin Najeriya tun daga juyin mulkin da aka yi 15 ga watan Janairu na 1966 har zuwa juyin mulki da aka yi na Shagari, 'yan siyasa ne suke gayyato sojoji, su ne suke zuwa suna ziga su, saboda kuma ba komai ba, siyasa ce ta a mutu ko a yare, siyasa ce ta rashin karɓar kaddara, siyasa ce ta 'yan siyasa inda suka ga su ba su samu mulki ba sai su yi ta fatan a zo a yi juyin mulki a hamɓarar da wannan gwamnatin. To kaga in ka kalli tun daga 2023, kaga irin take-taken da 'yan siyasa suke yi da kalaman da suke yi da irin yadda muka ga har ta kai ma mutane sukan hito yanzu a media ko a social media su ce dama a yi juyin mulki misali, ko mafi akasari irin wanda yaran da ba san abin da suke ba, da yaran da ba san tarihin Najeriya ba. Da ma kwanan nan ma akwai wani babban dan siyasa da yake cewa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu wai ta fi gwamnatin Janar Sani Abacha muni, wanda mu da muka san tarihi, mu da muka karanta tarihi, ko mu da waya mu aka yi tarihi, akwai mutane da akwai dan garin Allah ji kanshi Janar Musa, Janar Shehu Musa Yar'adua. Janar Sani Abacha ya kama shi, gidan yari ya rasu. Kuma kowa riga zarge-zargen da aka yi, allura aka yi mai ta HIV, zargin da aka yi mai a wannan lokacin, rubuce-rubucen suna nan wurare. Obasanjo ɗin nan duk kama su aka yi, mutane da yawa su Shehu Sani da ɗin nan duk sojoji an kama su.
Ma'ana dai ba za a haɗa wannan kuskure ne.
Kaga to ba za to ya za a To mu mun abin da muke so matasa su sani, na farko dai kada su sake su ɗauki zigar wani ɗan siyasa wanda ba kishin Najeriya ke gaban shi ba, buƙatar ƙashin kanshi ce ke gaban shi, ya ziga su da sunan wani abu da za a zo a tada hankali a jefa Najeriya cikin wani matsalancin hali. Na biyu, kada su yadda da huɗubar da ake nuna cewa demokaradiyyar Najeriya da ita gwamma ma babu. Wannan kuskure ne. In abubuwa ma da suke faruwa ma a zagaye da mu na kwana-kwanan, kamar irin Niger, irin Burkina Faso, irin su Mali, inda sojoji ke mulki, babu tsaron, babu yancin faɗa albarkacin bakin, kuma yancin ka na ka zaɓi shugaban an ƙwace ma, babu shi. Ka gane? Kuma baka isa ma yanzu ka bayyana albarkacin baki ba, ana ya kama ka. Yanzu kamar Burkina Faso, duk wanda ya ƙoƙari ya soki gwamnati, ya yi wani abu da bai gwamnati daɗi ba, ko mu gaske shi, wala za a kama shi ne a je a ce, musamman in kai magana akan abin da ya shafi tsaro, za a kama ka ne, kai dan jarida ne, kaga ba kai trainer na soja ba, a je a sa maka kaki a tura ka fagen yaƙi. To kaga duk in yanzu ka zo ka samu dan jarida da ba soja ba, ka zo ka sa mai kaki ka sa shi fagen yaƙi, automatically kamar ka ce a kashe shi ne. To yanzu ƙasashe, in ka je Burkina Faso da Niger, mutane suna gidan yari dankara an kulle su.
Duk wanda zai magana, ko dai dan koren gwamnati ne, ko kuma ya haɗa abin da gwamnati ke so, ko kuma ya shiru. To kaga duk irin wannan ya kamata ya zama madarasa. In ka kalli ƙasashe kamar irin su Sudan, za ka ga batu ne na gwagwarmaya ta neman iko, ta neman mulki. So dole ya mita ka tsantsan. Hamza Umar Saula ya kawo misalin zaɓen Tanzania. Zaɓen Tanzania, kowa riga ya san Tundu Lissu shine shugaban adawa. Shi tun fa zaɓen, tun kayan shekara 2 ma kayan zaɓen ya fara saka jam'iyyar ta adawa ta fara ta fito da wani gangami na cewa "No reform, no election." Ma'ana in dai ba za a yi garan bawul game da dokokin zaɓe na Tanzania ba, to ba za a yi zaɓe ba kwata-kwata. Har aka kama shi, aka gurfanar da shi kotu, ana zargin shi da cin amana ƙasa. To amma akwai 'yan jam'iyyar su ana ta propaganda kamar yadda yanzu ake a Najeriya. Akwai kuma rassan su ma na ƙasashen waje ana ta propaganda. Daga ranar da aka zo aka ce za a yi zaɓe zuwa lokacin kammala zaɓen, an kashe mutane sun yi 2,000 a Tanzania, ƙasar da tana ɗaya daga cikin a gabashin Afirka babu ƙasar da ta kai Tanzania zaman lahiya. Sai gashi an kashe mutane sun yi 2,000. Mutanen da suka hito aka dinga kashe su, mafi akasari mutane ne yan shekara 18 zuwa 20 da wani abu da ba san siyasar duniya ba, san kansu ba. An zugo su, an yi amfani da irin kafafen labarai na zamani, an zubo shi. Abinda shugaban ƙasar take cewa, Samia Suluhu Hassan, daga ƙasashen waje aka dinga zubo kuɗi ana ba ƙungiyoyi, suka ranar zaɓe suka hito suka fara ƙone-ƙonen motoci da kunna tayoyin hanya da ƙone-ƙonen gine-ginen gwamnati. Kai da kake cewa kana kishin ƙasa, kai da kake so ƙasar ka ta ci gaba, kai da kace kana neman yanci, me kai ka samu misali motoci bas bas ka banka masu wuta? Me kai ka je ka samu ginin gwamnati na ƙaramar hukuma ka banka mai wuta? Wannan wace irin salo ne na gwamnati? To shine mu muke ganin cewa ta ya za a yi ƙasar mu Najeriya a kauce ma ire-iren wannan abubuwan. Kuma yanzu, Abdul Fatah, wani salo da aka shigo da shi, duk ƙasashen da aka yi zaɓe sai 'yan siyasa ko dai sun yi ƙoƙari sun lalata zaɓen ko sun cinno wuta da za a yi rikici a lokacin zaɓen. In ka cire ƙasashe irin Ghana haka, yanzu ka ga misali ko zaɓen Uganda haka aka zo aka yi ta wannan sabata juya ta ɗin nan. Yawwa, kaga so ga kuma batun ana so a ingiza matasa da sunan wai Gen Z su dinga hitowa suna zanga-zanga, ka gane? Mun ga abin da ya faru a ƙasashe kamar irin wannan ƙasar Madagascar inda aka zo. Mun ga abin da ya faru a irin su ƙasashen energy, ƙasar nan ta ba Sri Lanka ba, inda mata Bangladesh, inda mata ta gudu. So yadda muke fuskantar zaɓen nan, mu ba mu goyon bayan duk kalamai da za su kawo tashin hankali. Na biyu kuma, dole ne 'yan siyasa su zo su dinga girmama kotu. Ba ta yawa a ce kai court order sai wadda ta maka ita ce daidai, wadda ba ta yi ma ba kuma ba daidai take ba. Ka gane? Da maganganu na cewa an sai kotu, ka gane? Ma'ana in ka ce an sai kotu, idan aka yi zaɓe ka haɗi, tunda baka yarda da an sai kotu ba, me zai faru? Za ka ɗauki doka a hannunka kenan. Alhali mu kuma mun san cewa alƙalai suna ƙoƙarin su, kotu na ƙoƙarin su. Ka ce kuma an sai INEC, ma'ana kenan ba za ka yarda da zaɓen da INEC za ta yi ba in dai ba kai ka ci ba. To kaga da irin wannan mu su ne ke ba mu tsoro. Shi yasa muga ya kamata mu hito, duk 'yan siyasa da ke wannan, mu ba mu yarda da wannan ba, ba mu yarda da wannan tsarin ba. Najeriya ƙasa ce wadda take da dokoki, take da institutions, kuma suna ƙoƙari. In baka yarda da abu, ya kamata ka bi mataki tarya tarya na doka, kuma kai haƙuri idan doka in abu ya yi maka daɗi, in bai favor ɗinka ba, ka ashe shi. To haka ƙasashe da aka ci gaba ake yi.
Na'am, to wannan haka yake. Bari in koma ga Saulawa. Saulawa, idan muka kalli batun duk waɗannan abubuwan da suke ta faruwa, kamar yadda shi kuma da Dauda Bishir ya faɗa, za mu ga akwai abubuwa na rashin kishin ƙasa. Domin ko idan kana kishin ƙasa, ba za ka zamo ɗaya daga cikin masu haddasa fitina ko kuma masu cusa gaba da ƙiyayya tsakanin sauran 'yan ƙasa ba. Shin wani abu ya kamata mu yi domin samun kan haɗin kan ƙasa, ma'ana mu zama masu kishin ƙasar mu?
To alhamdulillahi, kamar yadda kai tambaya cewa me za a yi masa kishin ƙasa, shine farko dai dole sai mun fahimci cewa ba mu da wata ƙasa wadda tafi Najeriya. Duk ƙasar da ka je duniya, wallahi baka da ƙasa wadda tafi wannan. Domin a matsayin musulmi, baka da ƙasar da musulmi ya fi so irin Saudi Arabia. Baka da gari wanda musulmi ya fi so irin Madinatul Munawwara. Haka zaka ga mutum ya je ya baro ƙauye cikin zana, ya te aikin haji, amma lokaci ƙanƙane za a ɗauka tunanin shi yana gidan shi, duk lalacewa gidan shi. Kuma duk inda kake ƙasar ka nan kake da yanci, ka yi yadda kake so, Yi magana, ka faɗi ra'ayinka akan komai. To amma abin da muka fuskanta shine wannan rashin kishin ƙasai shi ke son ya kai mu inda ba mu fata, insha Allah. Dalili kuwa, duk abin da za mu yi mu sa ƙasar mu gaba. Najeriya nan ita ce taka. In kai ɗan adawa ne, ina kake so ka mulka? Ba wata ƙasa kake so ka mulka ba, Najeriya. In kai ke mulki, wace ƙasa kake mulki? Najeriya. Ranar da babu zaman lafiya, babu al'ummar ƙasai, wa za ka mulka? Ba za ka mulki itace ba ko dabbobi da ke cikin daji. So kishin ƙasa wajibi ne. Duk yadda muke kwaɗayin mulki, ya kamata mu riƙa sanya kishin ƙasarmu, mu nuna cewa muna son ƙasarmu ta zauna lafiya. Abin da yasa na faɗa haka shine maganganu da kuma salo na yadda aka yi ƙoƙari, musamman a arewa. Ina mai tabbatar maka, kamar yadda ne bayani baya, baka da inda ake ɗaukar hulɗa ta siyasa da gaba da zahi irin arewacin ƙasar nan. Na dawo Lagos duka recently, na biyo jihohin kudancin ƙasar nan har na zo, babu hotunan allo na siyasa da yawa kan hanya. Kuma firar da al'umma ke yi fira ce ta yaya za su ci gaba da rayuwarsu, za ta ci gaba da harkokinsu na kasuwanci da harkokinsu na neman ilimi. To amma dawowa ta arewa, ina wuce Abuja, baki ɗaya situation na ƙasar ya canza. Babu abin da ake magana sai siyasa ko maganganu marasa kyau, wanda in wani ya ce shi jam'iyya kaza yake so, wani zai zaɓar jam'iyya kaza, kaman a kashe ka ko ai attacking ɗinka. Kuma an mai da hankula a social media, babu abin da ake sai maganganu na tunzurawa.
Subhana.
To wannan maganganun na tunzurawa ba za su haifa mana ɗa mai ido ba. Dalili ko shine, ma damar za a sa gaba ko za a sa ƙiyayya ko a ɗauki ita siyasa ko a mutu ko a rai, ba ƙasa aka sa gaba ba. To zaɓen yana iya tahowa da matsala. Shi yasa muke kira ga ɗaukacin al'umma, musamman 'yan siyasan da su riƙa tausasawa kuma su sa ƙasar su gaba, domin ƙasar nan ita ce tasu kuma ita ce wadda suke hankoran kaiwa. Kada su ga cewa dan ban same da nake so ba, to a fasa kowa ya raba. So irin waɗannan shine yasa muka ce ya zama wajibi mu hito mu wayar da kawunan al'umma da kuma mai da hankula, musamman arewacin ƙasar nan, saboda kowane lokaci ina baƙin ciki da irin abubuwan da ke faruwa a arewacin ƙasar nan. Duk abin da aka yanzu, in aka baka list na jami'an tsaro da aka kashe, waɗanda suna da iyaye, suna da mata, suna da 'ya'ya, suna da 'yan uwa, amma an kashe su fagen daga, manya-manyan sojoji da ƙananan 'yan sanda da ƙananan 'yan civil defense da duka jami'an tsaro, an kashe su fagen daga. Amma sai ka ji mutum kawai ya ce ai babu abin da ake yi, babu abin da ake yi akan harkar tsaro. So kaga irin wannan baka abin da Bature yake cewa boosting morale. Wato su waɗanda ba su je aka tura su fagen daga ba, kana karya musu laggo, kana kashe musu zuciya da sauransu. So kowane lokaci mu dai abin da muke ƙoƙarin nuna mutane, ku yi kishin ƙasar ku kuma ku fahimci yaya siyasar duniya take. In ka ɗauki abin da ya faru a Rukuba Jos kwanan nan, wanda aka sami incident na an zo an kashe wasu, haka aka zo aka yi ta samu wasu Turawa waɗanda suka zo su zo suna tunzura al'umma. To maimakon ita arewacin ƙasar nan ta farga, wanda wannan abubuwan na cewa ana kashe Kiristoci zuriya, wani abu ne ake so a laɓe da shi.
Shiryayyen abu ne.
Shiryayyen abu ne wanda kuma target ɗin wasu jihohi ne na arewacin ƙasar nan waɗanda ake so a haddasa wata fitina. Ana cikin wannan abun, shugaban ƙasar America Donald Trump ya cillo wani missile ya faɗa a cikin Sokoto, wanda har yanzu ba a hiddo da bayanin ba mutum nawa aka kashe, su wane ne aka kashe. Har yanzu babu wanda zai ce ma ga abin da ya faru. Kuma ko kwanan nan ya hito yana cewa zai zo ya ceto wato kisan da ake na ƙare dangi da ake yi ma Kiristoci. An turo wasu Turawa da sunan wa'azi, sun zo suna ta hura wuta, suna ta hura wuta. To kuma 'yan uwana Kirista da su Musulmai sun ƙi farga da wannan matsalai. Yanzu mu kalli abin da ya faru a Iran, mu kalli abin da ya faru a Gaza. Duk wannan shugaban ƙasa fa da wasu ƙasashe ne suke yin wannan abu. Yanzu abin da ya faru a Iran, me ya ce? Sun je su ceto kisan ƙare dangi da ake masu zanga-zanga.
Mutum wajen 4,800 aka kashe wanda ba su gani ba, har da yara suna cikin makarantarsu. Duk wani abu da ka sani, gadoji da makarantu da ma'aikatu da gidajen jaridu, an jefa masa bama an kashe shi, an kashe mutane ba su gani ba. Kuma da irin wannan abin ake labewa. To maimakon mu farga, Musulmi da Kirista mu zauna lafiya, mu ƙaunaci juna, ɗan jam'iyyar APC da ɗan jam'iyyar ADC da ɗan jam'iyyar PDP, a yi siyasa ba da gaba ba. Wane nake so ka je ka zaɓe shi, wane kake so je ka zaɓe shi. A zo wanda Allah ya zaɓa ya zaɓe shi, in ya ci a taya shi murna, a ci gaba da addu'a, a taimaka mashi wurin gina ƙasa. So wannan shine ake ce mu kishin ƙasai, kuma shine muke ta ƙoƙarin yi, mu fargar da mutane cewa akwai hobar gurbi a cikin ƙasar nan wanda suke kai ƙarya da ƙarerai a ƙasashen Turai da Amerika domin a zo a farraka Najeriya. Nan kuma akwai 'yan can ƙasashen da aka turo suka shiga ciki suna ta ƙoƙarin haddasa gaba da ƙiyayya tsakanin Musulmi da Kirista. A kuma fage na siyasa akwai 'yan siyasar da babu ruwansu, gurinsu in ba su samu kujerar da suke so ba to su haddasa yaƙi da su da 'ya'yansu da 'yan uwansu. Suna da kuɗaɗen da za su hau jirgi su bar ƙasai, duk abin da ya faru ya faru. Kamar abin da ne reference da Iran yanzu haka, wanda ya haddasa hitinai, ɗan tsohon shugaban ƙasar Iran, ba a ƙasar yake ba, yana gudun hijira a Amerika, baya wannan ƙasar Turawa, baya wannan ƙasar Turawa, yana cewa ku zo ku yaƙi, ku zo a fashe kaza, wanda har yana cewa duk wani abin da ake samun kuɗi a gina ƙasar Iran a je a tarwatse shi. To idan aka fuskanci cewa akwai irin wannan abubuwan, shine sai talakawa, al'ummar ƙasa su dawo su fahimci cewa zaman lafiya ya yi zama ɗan sarki. Kai wata fassarar ma zaman lafiya ya yi hashi kanshi sarkin. Don haka mu haɗa kanmu mu yi siyasa cikin mutunci, cikin daraja, cikin nuna tausayi ga junanmu, mu zauna mu ci gaba da harkokinmu na kasuwa, mu ci gaba da ƙaunar junanmu tsakanin Musulmi da Kirista.
Na'am, to wannan haka yake. A Dauda, bari mu kalli abin da ya shafi shafukan sada zumunta, inda sukan menene kake gani, wani irin taka rawa suke gani wajen wato su ma da nasu ɓangaren na wajen maganganu, wajen rubuce-rubuce, wallafe-wallafe, na wajen tunzura zaman lafiya a ƙasar nan? Shin ya kalli abu?
Gaskiya ka san a shafukan sada zumunta za a ce suna taka muhimmiyar rawa sosai a cikin al'umma, musamman za mu cewa suna haɓaka 'yanci na faɗin albarkacin baki. Na ɗaya ke. Na biyu kuma suna ba da dama, ko in ce suna ƙara inganta dimokuraɗiyya. Misali, za a ga ta wurin tattaunawa tsakanin shugabanni da su a kafafen sada zumunta. Sannan kuma ana amfani da su wurin bunƙasa tattalin arziki, tallace-tallacen kayayyaki, da kuma irin abin da ake cewa kamar ƙungiyoyinmu da suke advocacy, ma'ana ta yaɗa manufofi na ƙwato 'yancin ɗan adam ne, kare 'yancin mara ƙarfi ne, duk ana wannan abubuwa. To amma kuma inda gizo ke saƙa, akwai kuma ana amfani, suna da kuma nasu matsala, ko kuma ina ce akwai waɗanda suke amfani da su ba inda ya kamata ba. Misali, za a ga cewa mafi akasari ƙasashen da ake zaɓuka, musamman lokacin da zaɓe matso, za ga wani lokaci sukan katse intanet a wannan garuruwa, saboda da yawa wanda ke amfani da shafukan sada zumunci ɗin nan ba su cika abin da ake ce ma girmama dokoki na zaɓe ba. Ya kamata a ce don kawai kana da waya, bai kamata a ce ka je ka dinga ɗauko sakamakon zaɓe ba kana bayyana shi, wanda kila hukumar zaɓen ma ko kuma malamin zaɓen bai bayyana ba, ko kuma ka ɗauko zaɓe na wata mazaɓa da kake ganin jam'iyyar ka take ci kana buga shi. To sai ka ji ana magana ai yanzu wane ke ci, yanzu wane ke ci, alhali zaɓen da ake buga ɗin ma ba duka na ƙasar baki ɗaya ba ne ba. To ire wannan mummunar rawa ta rashin bin ƙa'idoji na ƙasa da rashin bin ƙa'idoji na dokokin zaɓe da rashin bin ƙa'idoji na hukumar da ke kula da kafafen yaɗa labarai, ina ganin yana ɗaya daga cikin abubuwan da za a iya kiransu, ake kallon su a matsayin barazana ga zaɓe. Kada ka manta, kwanan nan shugaban hukumar zaɓe magana cewa babbar barazana da zaɓen 2027 ke fuskanta a Najeriya shine labaran ƙarya. Yawa, so da yawa za a ga ire-iren abubuwan da ake yaɗa ɗin sukan sa ya rage ma zaɓen abin da ake ce ma sai hanci sakamakon ire-iren wannan abu. So abin da dai zan yi magana, kamata a ce na farko ita hukumar zaɓe da kuma hukumar da ke kula da kafafen labarai ya zama da cewa ta yi ƙoƙari ta ƙara jawo Musamman mutanen da ake ce ma influencers ɗin da sauran kafafen labarai, ta hanyar ya za a shirya masu taruka na ƙara ma juna sani game da yanda za su dinga, in kamfani ne ma masu yada, masu kafa labaran da za su dinga yada abubuwan da suka shafi zaɓe, ta yanda ba za su yada abin da ba su da tabbaci a kan shi, ta yanda za su girmama ainihin su irin wannan dokokin zaɓen, ta yanda in ma propaganda ce za su yi dai su ya zama da cewa suna la'akari da kishin ƙasa da kuma abin da ake ce ma ainihin public interest. To ina ganin inda za a haka din, su kafafen labarai din da kuma ma ƙara ma ainihin mutane ƙwarin gwiwa na su ci ta masu zaɓen. Saboda abin bakin ciki za a ga cewa a Najeriya yanzu kamar zaɓen da aka yi, general election da aka yi na 2023, kashi 85 na mutane ba su fita ba suka je suka yi wannan zaɓen. To he kamar yana demokradiyyar Najeriya a ce kashi 15 ne ke ta wasu zaɓen shugaban ƙasa, amma kuma yanzu kowa yanzu a ƙasar za ga cewa wai har yana da bakin da wanda bai hita ba din, da wanda ya hita ya zaɓen, da wanda ya hita ya anshi kuɗi ya zaɓen, kowa kuka ke cewa ko bai jin daɗi ko na a makamanta haka. Alhali kuma kowannen mu ya ba da gudunmuwa wurin kila samun halin da muke ciki a cikin ƙasa. Misali, wanda babban mai laifi shine wanda yake hita zaɓe, kuma yanzu da shi don wasu suna ganin cewa wanda ma bai yi zaɓe, kamar kashi 85 da ba su yi ta suka yi zaɓe ba, to su ne suka haddasa duka halin ƙasar da ake ciki fiye ma da wanda kila ma an shi kuɗi. Saboda haka ya kamata a ce kafafen labarai ya zama da cewa ana amfani da su wurin wayar da mutane kai. Sannan kuma ya kamata kafafen labarai mai kuma mutum ya zo ya zagi. Misali, abin da yasa nake magana saboda matasa mu su zama well oriented. Zagi bai nuna tarbiyya ga mutum, bai birge mutum, ba wani abu na ci gaba da ka zo misali wani ya zo ya yi hidi, ko da wani ya zo ya goyi bayan wani abu da baka yarda da shi ba, bai kamata ka zo ka zagi mahaifin shi ba, ko ka zagi iyayen shi, ko kai kalmomi na cin mutunci. Wannan ba shi ba ne mafita. Duk wanda ya riga ya san tarihi na ƙasashen duniya da suka ci gaba da ma tarihi, ba ma tarihi da ma abin da ke faruwa a ƙasashen duniya, mutane ne waɗanda su ba wasa ya kawo su ba, ba zagi ya kawo su ba, san zagi ba bai magance komi, zai ma ƙara lalata abubuwa. Sukan zuwa su tsara ne, su tsara abubuwa kuma su ɗauki action, yauwa, su ɗauki kuma mataki gangariya. Kamar mutum ya zo ya faɗi ra'ayin shi, misali wani ya zo kila yana tailata wani ɗan takara, ba sai ka zage shi ba, kila kai baka da ra'ayin ɗan takara kuma kana da hujjojinka, wataƙila kada a zo ku yi muhawarar shi a social media, ka hito da dalilanka, ya hito da dalilan shi a cikin fahimta, kila shi ya fahimta, kila kai kuma ka fahimci cewa akwai kuskuren fahimta. To shine wayewa a ta ɓangare a siyasance ta amfani da kafafen labarai. Sannan ya kamata, ina son in amfani da wannan damai, ya kamata matasa mu su fahimci cewa babu wani abu na kirki da aka same shi a duniya ba tare da an yi gwagwarmaya ba. Mutanen da suke cewa ba za su hito su yi zaɓe a shekara ta 2027 ba saboda sun zaɓi Buhari ba su samu abin da suke so ba, yanzu gashi sun zaɓa ba su samu abin da suke so ba, wannan kuskure ne, ba ƙaramin kuskure ba ne ba. Kamar abin da Bature yake ce ma, ma'ana kenan you give up, ma'ana ka sare, ka gaza, ka daina. Ko addinin mu, addinin Musulunci da aka fashi, inda a ce magabatanmu da annabawa waɗanda suka yi fafutuka da sahabbai da suka yi fafutuka yaɗa shi, a ce da sun samu ɗan ƙalubale za su ce sun hwasa ba su da yanzu magana da ake kila nan duk baki ɗaya Hausa, ƙasa Hausa baki ɗaya kila ma kusanci ake yi, ka gane? Tunda kowa riga san an yi yaƙe-yaƙe, an yi, an kashe abin nan, an yi waye, amma ba su daina ba. Yunwa da waye da wahala da azabtaswa duk an yi ma sahabbai da mutanen da suka magabata da suka yada addinin Musulunci. Haka zalika in ka zo ƙasashen nan da kuwa China, in ka je China ba haka ake ba, in ka je Ingila ba haka ake ba, in ka je America ba ake ba. To su je su karanta tarihin wa'annan mutanen. Ai ba haka ba a banza sai da mutane suka sadaukar da rayuwarsu, suka sadaukar da lokacinsu. Har Iran ɗin nan da ake magana ake yaƙe-yaƙe, mutane suna cewa suna taɓa ma Iran, su je su karanta tarihin Iran. Duk aiki suka yi tukuru, magabatansa aiki suka yi tukuru. Ba magana ba ce ta yaudara, ba magana ba ce rhetoric, ba magana ba ce ta siyasa domin ka samu ƙuri'a, ba magana ba ce ma ta misali ma in ba da Najeriya ma ba zai to kai tsaye magana. Matsalar ma Najeriya ba ma magana ba ce ta mutum ɗaya. Ka ɗauki Bola Ahmed Tinubu a matsayin na shugaban ƙasar Najeriya, ka ɗauki dukkan matsalolin Najeriya ka ce shi ya haddasa su, ba haka ba ne ba. Yana da kyau mutane su je su yi nazari, su yi bincike, su gane da abubuwa suke tafiya, su je su karanta tarihi na ƙasashe da inda aka yi juyin juya hali da yadda abubuwa suka ta yi. Ba mutum ɗaya ba ne abin, kuma abu ne suka yi da gaske, kuma babu wasa ciki, ba zagi ba ne ba, kuma babu yaudara ciki, kuma ba magana bace ta wata baki, magana ce ta da gaske suke yi, magana ce ta kishin ƙasa, magana ta gina ƙasa. Kuma da yawan su waɗanda suka ba da gudunmawa, yanzu waɗanda suka jagoranci juyin juya hali da aka yi a Iran, da yawan su Ba su da rai, da an kashe su da yawansu, ba su ma amfana da juyin juya halin ba. Kazalika in ka je ka diba a China, wanda Mao Zedong wanda ya jagoranci juyin juya hali, da irin baka wahalar da suka sha. Hatta Cuba da ake magana, fal lokacin Fidel Castro da shi da ɗan uwan shi Raul Castro da suka yi yunkurin su juyin juya hali ma bai yi nasara ba, aka kama su aka kai su gidan yari, sun sha baka wahala. Amma za ga yanzu ƙasashen su irin su China ɗin da ake magana, hatta ƙasashe irin su Ingila, sai da akwai Ingila ta yaƙin shekara 100, da shekara 100 suna yaƙe-yaƙe. Ka gane? Kuma gwagwarmayan aka har suka zo yanzu ga su jikoki jikoki su ba wasu abin da aka ba. America haka, America sun yi yaƙin basasa, sun yi yaƙin samun yancin kai. Yawwa, so duk ƙasashe na duniya da suke ba cikin sauƙi ake samu abu. Saboda haka duk wanda ya zo yana magana shi ba zai zaɓe ba ko demokaradiyya ma ba addini ba ce ba, abin nan bai taimakon Najeriya ne, yana ma ƙara ba da gudunmuwa wurin lalata Najeriya da kuma ƙara dagwalgwala al'amura a cikin ƙasai.
Na to wannan haka yake. A ranka da bari mu kalli abin shafi harkar tsaro. A kwanakin baya aka ji shugaban majalisar dattijai Godswill Akpabio yake cewa waɗannan tashe-tashen hankula za su kawo ƙarshe ne kawai bayan zaɓen 2027. A matsayin ku na 'yan kishin ƙasa masu son ganin Najeriya ta ci gaba, ya kalli kalaman shi shugaban majalisar dattijai Godswill Akpabio?
To alal hakika na gan shi, na ji shi, kuma wato wannan na ƙara fitowa fili, yana nuna mana irin rashin jituwa da zarge-zarge da ke da ta dabaibaye harkar tsaro, wanda manyan suna yi, su ma talakawa suna yi. Akwai mutane da dama wanda suke ganin wannan matsalai ta rashin tsaro, musamman ta kidnapping da armed bandit, kaman abu ne wanda za a iya maganin shi yanzu yanzu, amma an ƙi. Ana ganin kaman zarge-zarge sun na nuna cewa akwai siyasa a ciki, kanan akwai maƙarƙashiya ta wasu masu tsatsauran kishin addini a ciki, kanan akwai kuma wato waɗanda ke son raba kawunan ƙasai, wanda in ka tsaya aka yi karatun ta natsu baki ɗaya ana iya samu. Domin ni daga jihar Katsina na fito, jiha ce wadda tana gaba-gaba wajen fuskantar wannan matsala. Ina mai tabbatar maka babu mutum ɗaya wanda ba a kama da irin wannan da hannu cikin wannan abu ba. Gwamnan ya hito da kanshi ya faɗi an kama malamai wanda suke da dangantaka da malamai na addini ko limamai ko masu makaranta haka suna koyaswa a cikin wannan, ma'aikatan gwamnati, 'yan kasuwa, jami'an tsaron su kansu, kowa da kowa, babu wanda ba a samu da hannu cikin wannan matsala ba. So maganganun da shi Akpabio ba abin mamaki ba ne ba, ganin yanayin 'yan siyasar namu. Kuma akwai 'yan siyasa da dama wanda suke makiya Najeriya ne, wanda suke so su yi amfani da wannan matsala ta rashin tsaro, wanda in kai bincike, matsala ta rashin tsaro matsala ce wadda ta zagaye duniya baki ɗaya.
Kwarai da gaske, a halin yanzu.
Duk duniya In ana maganan tsaro da technology, sai an sa ƙasar America, sai an sa ƙasar Rasha, sai an sa ƙasar Ingila. To a je a bincika, ƙasashen su ba su da matsala ta rashin tsaro? Har yau har gobe a cikin America akan samu ɗan bindiga daɗi ya ɗauki bindiga ya samu mutane ba su ci ba su gani ba, Ya buɗe wuta ya kashe su.
ya kashe su.
Wanda a cikin America zaka ga gari guda akwai dubban kyamarori wanda ake ce ma CCTV kyamara na tsaro, wanda suna ɗaukar hotuna, amma duk a wuce wannan a je a wannan. Haka zalika ko Ingila kwanan nan an samu magana ta kidnapping. Kuma duk masu kallon mu da sauraron mu su je su yi Google, su tambayi Google su shin ana samun irin waɗannan matsalolin a ƙasashen da muke kallo, a irin su Ingila, America da ƙasashen Turai? Magana ita ce akan samu, amma nan abin ya kamari ne, domin nan wasu sun siyasantar da abin, wasu 'yan siyasa suna son su yi amfani da matsalar rashin tsaro domin su samu ƙuri'u. So da haka duka matsalai ba wata matsala ba ce ba, magana ce ta lokaci. Kowa ya sani, ni na sani, masu sauraron mu sun sani, wannan gwamnati da ke ci yanzu ta Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ita ta kawo matsalar rashin tsaro? Ba ita bace ba, gadon shi ta yi. Gwamnatin Buhari ba ita ta kawo matsalar rashin tsaro ba lokacin, gadon ta yi. Gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan wadda aka kada aka ƙi zaɓarta saboda rashin tsaro, saboda lokacin shi yasa na ce wato irin narrative da ake ɗauka daga arewa, wallahi ban mantawa akwai lokacin da a Katsina aka Samu mutane babu magana da suke cewa suke matsalar tsaro ta Boko Haram ba kowa ba ne ba, Goodluck Jonathan ne. Idan aka zaɓi aka ce PDP ce, a ce Goodluck Jonathan ne. Idan aka cire Goodluck Jonathan, shikenan za mu zauna lahiya. Haka aka yi brainwashing mutane a arewa, suka zo aka cire Jonathan, ya miƙa ƙasai hannun Janar Muhammadu Buhari. Shin matsalai ya ta yi ƙaruwa ma ta, saboda da Boko Haram aka sani, amma sai gashi matsalar ta zo har gidajenmu, cikin ɗakunanmu, inda ba mu tunani. Don haka maganar siyasa ta rashin tsaron nan abu ne wanda yake da girma, kuma abu ne wanda dole sai an tsaya an yi karatun ta natsu ma dama ana so a kawo ƙarshe. Kuma kowa da kowa ne, ba wai magana ce ba ta wai ai jami'an tsaro kawai. Duk yaƙe-yaƙen da ake yi duniya, baka da yaƙin da aka ce da bindiga da ƙarfin soja aka kawo ƙarshen shi. Akwai hanyoyi, matakai da dama da ake bi. Yanzu ga yaƙin Iran nan wanda yake recently, wani irin makami ke ba a yi amfani da shi ba? Nukiliya kawai ke ba a yi amfani da shi ba. Amma ƙarshe ƙasar Pakistan ta shiga tsakani, ta ce ku zo ku haɗu ku zauna, matsalolinku a gyara. To haka zalika wannan matsalar tamu da muke da ita ta Najeriya, ita ma sai kowa da kowa ya shigo. Amma babban abin bakin ciki shine yankinmu na arewa. Idan ka kalli matsalar kidnapping da armed robbery, wasu abubuwa ne wa'anda arewacin ƙasar nan ba mu san da su ba, sai dai mu ji suna faruwa a kudancin ƙasar nan. Amma lokaci yana tafiya yana tafiya, baki ɗaya yanzu su can kudancin ƙasar nan kidnapping da armed robbery ya zama tarihi, sai dai abin namu ya dawo a arewacin ƙasar nan. Shin me yasa ya dawo? Kuma al'ummar mu na arewacin ƙasar nan, musamman matasanmu da sauran 'yan siyasanmu da sauran wasu mutane, an ƙi mai da hankali wajen matsalar arewa. Abuja kake, ina making reference kullum. In kana zagayawa, shin arewacin ƙasar nan na Hausa Fulani ne kawai? Yarurruka nawa ke gare mu?
Da yawa.
Idan za mu haɗi ma junanmu gaskiya, duk almajirai maza da mata da ke tsayewa bisa titi suna kwana bakin titi, yawancinsu wani yare ne?
Hausa Fulani ne.
Su kaɗai ke da talauci? Me yasa?
Rashin tsari.
Ba mu da tsari, ba mu kishin yankinmu, sai ƙoƙarin manyanmu wasu daga ciki kullum ƙoƙarinsu su haddasa gaba tsakaninmu da 'yan uwanmu, kullum ƙoƙarinsu su sanya mu ƙabilanci, wanda addini shi kanshi ya tabbatar da cewa idan za ka zaɓi shugaba, to kaka zaɓe shi domin kawai kun hito yare ɗaya. An yi magana yanzu, duk wani wanda ka san yana da ruwa da tsaki a harkar tsaro, ɗan ina ne? Babban ministan tsaro ɗan ina ne? Ɗan arewa. Ƙaramin ministan tsaro ɗan ina ne? Ɗan arewa. Mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro ɗan ina ne? Ɗan arewa. Amma kullum me ake magana? Shugaban, sai ka ji su wasu 'yan siyasa ke ce a an mai da arewa saniyar ware. Mutumin shugaban da ya ɗauko duk wani abu da ke harkar tsaro ya ba waɗanda ke da ruwa da tsaki domin su taimaka su kawo ƙarshen matsalar rashin tsaron da take addabar yankin su, amma an linke hannuwa,
Na'am.
an ƙin wani kataɓus. Inda yanzu an ɗauko wani wanda ba musulmi ba ko wani ɗan kudu an ce an bashi matsalar tsaro, sai a ce a ai an yi matsalar rikon sakai na kashi. Amma an ba ku ku yi, kuma mutanen ku sun ƙin abin da ya dace, ko kuma suna iya bakin ƙoƙarin su, maimakon ku bi su da addu'a, wanda addini ya ce a hadisi ne, addu'a'u saiful muminin, addu'a ita ce takobin mumini. Maimakon a taya da addu'a, kullun tsinuwa ake. Wannan ya faru ga NEPA, matsalar wutar lantarki da muke fuskanta. Duk Najeriya ina ne in an ɗauke wuta ake cewa Allah tsine ma 'yan NEPA, in ba arewa ba da Hausa Fulani? Shin tsinuwar ta bi ko bata bi ba? Har yau shekaru fiye da 40 da wani abu, Najeriya ta yi kowace ƙasa arziki da tattalin arziki, amma mun kasa samun tsayayyen wutar lantarki. Saboda me? Saboda 'yan ƙasai ba su yi ma ƙasai addu'a. Kullun tsinuwa ake, kullun zagi ake, kullun cin mutunci ake, kullun ce ake ba a gode ba. So irin yana da kyau al'umman mu, musamman na arewacin ƙasar nan, mu mai da hankalin mu kan matsalolin mu. Kada mu bari 'yan siyasa su haɗa mu gaba da ƙiyayya da faɗace-faɗace. Kuma matsalar yankin mu, mu mai da hankali wajen wayar da kai, wajen taimaka mu gwamnati a cikin hikima. Amma yau in abu ya faru a arewacin ƙasar nan, maimakon a mai da hankali kan matsala, zaka ga mun mai da hankali wurin abubuwa na sharholiya.
Na sakarci, na waƙe-waƙe, na wasu sun yi wani batsalanci a TikTok, na wani abu ne na soki burutsu, sai ka ga yau ai ta mai da hankali ko wane ya yi aure ya yi rawa, ko wane ya yi birthday ya kashe kaza. Ga mutane ana kashewa, maimakon a mai da hankali wurin kira ga jami'an tsaro da gwamnati da sauransu, to sai mu mai da hankali wurin wannan abubuwa. Don haka ya zama wajibi tsakani ga Allah arewacin ƙasar nan mu haɗa kanmu kamar yadda 'yan kudu suka haɗa kansu, musamman gwamnoni suka yi maganin matsalar rashin tsaro. Domin ma ya zama wajibi mu haɗa kanmu mu taimaka ma al'ummarmu domin hita daga cikin wulakancin da muke fuskanta a arewacin ƙasar nan.
To wannan haka yake, muna godiya. Kafin mu je ga Dauda Bishir, akwai abubuwa kusan guda biyu, amma za mu je wata rabin lokaci Allah shi da muka da kuma shirin zai ɗora. Masu kallon mu, shirin na siyasar ma'aikin da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da kan babban tare Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun je da tattauna ke kasancewa tare da jagororin kuma shugabannin ƙungiyar nan ta Arewa Farko da kuma irin batutuwan da muka tattauna. Tare da fata kuna cewa da kasancewa a akwatin talabijin ɗinku a kan tashar nan na Kaftan TV Hausa. Zamu je wata lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin zai ɗaura maka, sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin Su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da kanan birnin tarayya Abuja. A yanzu lokaci yayi da za mu wato buɗe muku layi, amma dai kafin nan za mu ba ma shi da dama domin wato ansa tambayoyi guda ɗaya, tambayoyi guda biyu, ɗaya kuma za mu ware ma shi chairman. A honorable, barkan kwamar, barkanmu da dawowa. To alhamdulillah, mun tattauna batutuwa da dama da abin da ya shafi harka na wato a shafukan sada zumunta, harka na tsaro, harka kuma na zamantakewa, da irin kwararo bayanai da tarihi da irin misalai da kuma jan hankali da tsokaci da dai makamantansu. Kwamar Bishir, mu kalli yadda 'yan Najeriya suka fusata, suka hasala, suka ce su zaɓen ma sun fasa, ba za su yi ba. Shin wani illa haka yake haifarwa?
Gaskiya wannan kama abu ne wanda ake kiran shi misali kama a ce mutum ne ya ce ya gaza ko kuma gazawa ce a ra'ayina. Kuma abu ne wanda bai kamata ba, saboda da Turanci muna cewa struggle is a continuous process. Abu ne wanda ake ci gaba karewa. Inda magabatanmu da suka gabata a ce haka suke ce in sun fasa, in sun fara abu saboda sun fuskanci ƙalubale na biyu ko na uku sun daina, da kila yanzu mu abin da muke amfana da shi da ba mu amfana ba. Saboda haka kuskure ne a ce mutane su ce ba za su yi zaɓe ba, ko kuma a ce sun daina gwagwarmaya, saboda ko dai ba su yi zaɓen nan ba, a kusa ma zaɓen, yin zaɓen nasu shine ma mafita, saboda ko ba su yi zaɓen ba dai za a san yadda aka yi. Yanzu kaga da yawa mutane, kamar yadda na haɗe, kashi kusan 80 ba su yi to suka yi zaɓe ba, amma bai hana a yi zaɓen 2023 ba, kuma bai hana Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓen shugaban ƙasa ba. To kaga wannan ba ainihin mafita ba ne ba. Saboda haka ina ganin cewa kamata ya a daidai wannan lokaci mutanenmu su canza tunani, kuma ya kamata 'yan siyasa da shugabannin al'umma har da malamai da sarakuna zama da cewa duk maganganun da za su shi shugaba, abin da ake so magana shi ta inspiring ake so da Turanci, ta ƙarfafa gwiwa, ba magana da za ta dakushe gwiwa ba, magana da za ta sa mutum jikin shi la'asar ba irin maganganu ake so ba. Ana so ne, shi yasa zaka ga cewa wani lokaci idan wani abu mara kyau ya faru ko rasuwa ko wani abu, shi babba za ga shi ke lallashin ƙarami. So amma ya ga yanzu abin matsala, ya ga babban dan siyasa wanda ya riƙe mukami yanzu saboda kila bai cikin gwamnati ya hito na furto su kalaman da za su rage ma mutane kwarin gwiwa. Ya kamata mutanen mu, shugabannin mu, musamman 'yan siyasa, su sani cewa ƙasar nan har yanzu akwai mutane da yawa wa'anda fahimtar su da kuma matakin su na ilimi ba zurfi gare ba. Saboda haka daidai zurfin mutum da fahimtar shi, daidai da zai fahimci bayani. So idan in kai babba ne, ka yi bayani wanda zai taimaka ma kasai, wanda bayani ba na son zuciya ba, bayani ba na abin nan ba wanda zai kawo jita-jita ko kuma ya kawo fassara daban-daban. So shi wannan shi ya kamata a ce ainihin 'yan Najeriya zama da cewa kamata ya ma Lokacin yanzu ne lokacin da ya kamata a ce mun zage damtse, mun ƙara ɗaura ɗamara, saboda dama idan in kaga tsanani abu ya zahi misali, to akwai nasara kusa na tahe. To kamata yanzu aka ce ya kamata a ce mun abin nan. Sannan kuma ya kamata kowanne mu diba mu ga, mu daina kallon cewa matsalar Najeriya ta shugabanni ce. Yawa, akwai kowane mutum akwai rawar da yake takawa ta wurin ko ba da gudunmawa ga matsalar ko kuma ya ki ba da gudunmawa domin magance matsalar. Saboda haka mu daina ganin cewa ai wane ne shi ne matsalai, matsalar ko shugabanni ce ko ka ce matsala ce. A dukkan muna akwai rawar da za mu taka, kamar yadda muka yi magana a baya, dukkan mu ba mu da ƙasa ta Najeriya. Shi yasa za ga ma a kundin tsarin mulkin mu akwai abin da ake ce ma haƙoƙi wanda ɗan ƙasa yake da su wanda ya kamata ya sauke akan ƙasarsu. In ka ji wasu ƙasashe ma za ga akwai shugabanni da suke magana cewa ɗan ƙasa na gari shine wanda zai tunanin me zai ma ƙasar shi, ba wai abin da ƙasar shi za ta yi ma ba. Saboda haka ni gaskiya ina ƙara kira ga mutane, musamman matasa, ya zama na cewa kada mu yadda mu ce ba za mu hito zaɓe ba, saboda rashin hito wannan zaɓe shi yake taimakawa wurin ƙara dagwalgwala al'amura. Kuma ina son na yi magana kaɗan game da magana da tambayar da kai ma Saula ta Akpabio. Abin da za na kawo wannan magana kawai dai kuskuren da aka samu a cikin shi magana a Akpabio da ya amfani da kalma ta 'yan adawa, amma inda zai ce 'yan siyasa na cikin wannan abin, to kaga kowa ba zai jaya shi ba. Saboda misali, akwai wata cibiya da na sani wadda take a Germany, lokacin bayan zaɓen 2011 aka yi wannan rigima, ta zo ta gudanar da bincike, ta sa masana ma aka ɗauko haya suka yi bincike alaƙar da ke akwai tsakanin election, rikicin bayan zaɓe da kuma abin da ke banga siyasa. Yawa, so an gano cewa da yawa wa'annan ƙungiyoyin na banga siyasa, yayi ƙungiyoyi na banga irin su ECOMOG, irin Sara Suka, yawanci irin ƙungiyoyin 'yan siyasa suka kafa su. Kuma an samu da irin yan wannan ƙungiyoyin cikin fashi da makami, an same su cikin harka da ta shafi kidnapping, an same su cikin harka da ta aikata laifuffuka. Kwana-kwanan nan ina ji duk wanda suke bin al'amura a Najeriya za su ga an ce za a fara shari'a tsohon gwamnan jihar Kwara, Bukola Saraki, 4 ga watan Yuni a wannan shekarar za a fara shari'a shi dangane da fashi da makami da wani yaron shi jagoranta a Ofa a cikin karamar hukumar Kwara, wanda kowa riga su wannan abin. So zancen mu a cewa 'yan siyasa suna rura wutar ta'addanci bai mata su ba, wannan akwai magana. Kuma wani lokaci mutane suna man cewa ba dole kai tsaye wai ko dan siyasa ya sai makami ya ba dan ta'adda ba. A'a, akwai lokacin da za a ga ta hanyar maganganu na 'yan siyasai yana iya ƙara masu 'yan ta'addai ana abin ƙwarin gwiwa. Kuma akwai ma 'yan siyasar da yawa wanda aka kama ma da alaƙa da ta'addanci. In ka tuna ma misali ko farkon Boko Haram lokacin 2009, ai Muhammad Yusuf ina ji sirikin shi kashe shi aka yi, wanda yake da alaƙa da shi. Saboda haka zance a ce 'yan siyasa ba su da hannu cikin ma bai taso ba. So ni na ganin cewa ya kamata 'yan siyasa su dinga yi mu ƙasar nan adalci. Su kuma talaka ya kamata su gane cewa ba wai da abin da misali dan akwai mentality namu wanda yake nuna wanda su talaka suna ganin duk wanda yake adawa to mai gaskiya ne, wanda kuma yake a gwamnati kowane ne shi bai da gaskiya. To ya kamata mu dinga amfani da hankalinmu, ya zama da cewa muna tsaya mu diba magana take, saboda yanzu kusan shugabanninmu na siyasa na wannan jamhuriya da muke ciki babu wanda kusan bai riƙe mukami ba. Wasu sun yi gwamnoni, wasu sun yi sanatoci da sauransu.
Comrade, muna godiya ƙwarai da gaske. Ganin duba da lokaci, bari in yi tambaya ɗaya gurguje saboda lokacin ya wuce mana, bai wuce mana minti 4 ya rage ba. Mu kalli yadda 'yan siyasa suke amfani da kuɗaɗe wajen janyo ra'ayin masu kaɗa ƙuri'u ta hanyar ba su kuɗaɗe, wasu sabulun wanka, wasu man shafawa, wasu zannuwa, wasu kayan abinci don dai su kaɗa ƙuri'u ma wato masu kaɗa musu ƙuri'u. Shin kana kallon 'yan Najeriya har yanzu suna da wannan ra'ayin, ko kuma dai kuna cewa da wayar musu da kai dangane da wannan a gurguje?
To alhamdulillah, a gurguje abin da yasa 'yan siyasa ke yin wannan, sun fahimci abin da talakawan suke so kenan. Mafi yawancin mu talakawa ba mu zaɓen shugabanni waɗanda suka cancanta domin Allah, domin tsarin su, domin abin arzikin da suka yi da abin kirkin da suka yi. Mafi yawanci an yi zaɓen ne saboda kuɗi ko wani abu da za a ba da. Domin in ka koma ƙauyukan mu da ƙananan hukumomi zo za ga mutum ya shekara 4 ko 3 da wata 6 a Abuja, sai ya tara kuɗi da yawa, sai ya koma ƙauyensu, sai ya ce kawai ya zo ya takara ne. Kuma.
Kuma in ya zo ya takarar nan, zai amfani da kuɗaɗen nan ya saya delegate su ba shi takarar primary elections. Shi kuma talakawa, kamar yadda abokin tattaunawa ta yi magana, ba mu tantance aya da tsakuwa. Ga waɗanda suke zanne cikinmu, suka san matsalolinmu, suka san ciwonmu, suka san kukanmu, amma in suka hito takara wata jam'iyya ba mu zaɓar su. Saboda me? Saboda ba su da kuɗi. Sai wannan wanda babu ruwan shi da matsalar ka, yana kwanciyar shi birane, wani lokaci ma ƙasashen waje, sai kakar zaɓe ta zo sai ya rungumo kuɗi, sai ya zo sai ya baka kuɗi, sai ka zaɓe shi, sai kuma ya watsar da kai, sai kuma bayan wata shekaru. So yana da kyau al'umma su gane cewa siyasa ra'ayi ne, kuma ba abu ba ne na ko a mutu ko a rai, kuma abu ne wanda ya kamata mai koyi da kudancin ƙasar nan. Duk wanda ya zo yana neman takara, kan mu sa kabilanci, dan ba addinin mu ɗaya ba ko ba kabilan mu ɗaya ba mu ce ba mu ƙaunar shi, ko jam'iyya ba ɗaya ba. A'a, yana da kyau mu diba cancanta, mu diba tarihi da ka riƙe mukami mai kai. Yanzu duk waɗanda ke adawa, I'm very sorry to say, dukkan su babu wanda bai riƙe mukami da shekara 16, wani shekara 20, sun riƙe mukamai da dama. To abin da ya kamata talaka ya amfani da ilimin shi, ya amfani da hankalin shi, ya koma baya. Wannan da ke cewa yana son a bashi dama ya yi, da ya samu damai yana bisa madafan ikon, me yayi? Wani abu ne ya kasa yi wanda yake so yanzu a sake bashi dama ya koma yayi? So yana da kyau mu yi zaɓe ba don wani abu, mu kalli mutunci, mu kalli gogewa, mu kalli abubuwan arziki da 'yan takara suka yi mu, sai mu zaɓe su ba don kuɗinsu ba, mu zaɓe su domin tsarin su da alƙawalan da suka ɗauka da kuma matakan da suka ɗauka baya wurin gina ƙasar nan. Wato a dunkule, mu zaɓi masu ƙaunar mu, masu ƙaunar ƙasar mu, masu niyyar gina mu, masu niyyar gina ƙasar mu, ba waɗanda suke da ƙuduri da burin ci gaba da handamewa da tara dukiya ba, domin su je su yi tashar holiya, daga su sai 'ya'yansu, sai wasu makusantansu na gab da gab.
Na'am, to a gurguje, me za ka ci a sakan 30 na kafin zuwa ga Dr.
To abin da zan ce a cikin sakan 30 shine, 'yan arewacin ƙasar nan, mu yi da gaske, mu ji tsoron Allah, mu karatun ta natsu, kada mu bari a haɗa mu, a haddasa mu gaba saboda siyasa. Siyasa za ta zo ta wuce. Kada a haɗa mu faɗa na addini, mu riƙa kashe junanmu saboda wani siyasa ko ra'ayin wasu. Mu tsaya mu haɗa kanmu, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu ƙaunaci junanmu, mu taimaki junanmu, kuma mu dage wajen yi ma ƙasarmu addu'a da kishin ƙasarmu ta Najeriya.
Na'am, to muna godiya a kuma da Dauda Bishir.
To a ƙarshe dai, na farko muhimmancin jajircewa, ko a ɗaiɗaiku mu ko a matsayin mu na 'yan ƙasa. A ɗaiɗaiku mu mun san muhimmancin jajircewa da take. Misali, zan kawo misalin tsohon shugaban ƙasa America Abraham Lincoln. Irin jajircewa da ana magana ya takara sama da su 20, amma bai daina ba. Akwai wani masanin kimiyya wanda na sani, wanda shine ya kirkiro kamar kwan wuta. Ya yi experiment, ana magana sama light bulb ake ce sunan shi Thomas Edison. Ya yi so ɗaya, ya so biyu, sama a ƙirga ya sami filwa, bai daina ba. Idan ka kalli kishin ƙasa ba gina ƙasa ba abu ne wanda zaka ce ai tunda 2026 ba a cimma ba, bari mu daina. A kishin ƙasa abin da ake ce mai is a continuous ci gaba ake yi. Saboda haka jajircewa akan gwagwarmaya ta gina ƙasa ba abu ne wanda za a iya bashi lokaci a ce cikin kaza za a ci gaba da yi ne, a ci gaba da yi, jikoki mu zo ci gaba da yi. In Allah da za a kai lokacin da za jikokin jikoki za su zaka iske Najeriya ta canza, ƙasa mu ta ci gaba. Amma in muka daina yi, akwai matsala.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka duka a nan za mu jara gaban shirin, sai kuma gobe da Allah ya kai da misalin ƙarfe 1 muna ɗauke da wani sabon shirin. Amma da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah sannan na shirya na kuma gabatar, da abokan aiki suka taya shirin zo muku, sai kuma bakin nawa, akwai Comrade wato Hamza Umar Saulawa, wanda ke shine shugabar wato a ƙungiyar nan na Najeriya Farko, sannan kuma da wato Comrade wato Bishir Dauda, wadda yake shine a shugaban wato daraktan yada labarai da wato tsare-tsare da kuma nazari da kuma tattara bayanai da dai sauransu. Amma da dukkan abokan aiki suka taya shirin ya zo muku, suna na Abdul Fattah na jagoranci shirin nake wani fatan mu kasance cikin goshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.